Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Basiru Sani, mai gabatarwa a cikin shirin nan naku mai suna Duniyar Matasa. Duniyar Matasa shiri ne wanda yake ba wa matasa dama domin su dogara da ƙafafuwansu. A kowane lokaci mukan ɗauko matashi ne da kuma waɗanda ke da masaniya dangane da harkokin matasa, mu tattauna da su dangane da abin da ya shafi matasa. A yau ma mun ɗauko wani babba cikin masu ba wa matasa ƙwarin gwiwa, ko kuma in ce babban matashi, wanda za mu tattauna da shi a cikin shirin namu mai suna Duniyar Matasa. Amma kafin mu soma a cikin shirin, zan so ku ba mu dama mu je mu dawo. Barkanmu da dawowa jama'a, za mu soma a cikin shirin namu mai suna Duniyar Matasa. Za mu gabatar muku da baƙonmu da muke da shi a yau. Babban baƙonmu, barka da zuwa wannan gida namu mai suna ta Ɗan Baƙo TV.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka ka dai.
Da farko masu kallon mu suna son ka gabatar musu da kai wane ne, duk da dai na san fuskar sananna ce ga wasu.
To jama'a, sunana Yazid Zubairu Baura, kuma ciyaman na Ɗan Galadima Ward ƙarƙashin fatin mai girma, wato na APC.
Masha Allah. To, ga mu dai a cikin shirin nan namu na Duniyar Matasa. A matsayinka yanzu, me ka fahimta dangane da rayuwar da matasa ke ciki, musamman a ɓangaren siyasa?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh once again. Wato kamar yadda Malam Anas ya mun tambaya akan abin da ya shahi me ni fahimta a cikin rayuwar matasa na wannan ƙarni. Eh, magana ta gaskiya, matasa suna taka rawar gani sosai game da abin da ya shahi siyasa da kuma abin da ya shahi dogaro ga kai. Baicin 'yan wasu 'yan matsaloli da ba su taka karya sun karya ba, wanda in Allah ya yarda da sannu sannu ana jawo hankali, sai haka kuma abubuwan insha Allahu za su zamo tarihi.
Masha Allah. Idan ka duba ga kowace siyasa ko kuma ga kowace tafiya, matasa su ne ƙwarin gwiwar wannan tafiya. Amma kuma a wannan siyasa da muke ciki, za ka ga mafi yawanci kuma an yi mai da matasa ba sai an ci sai ya zama na matasa na. Shin daga ina matsalar take, daga shuwagabannin ne ko daga matasan ne?
Wato kamar yadda na gaya muku cewa ni ina cikin 'yan siyasa. Kuma kamin yanzu na daɗe ciki ana gwagwarmaya da ni akan abin da ya shahi siyasa gwargwado. Wato 'yan matsalolin da mu matasa ke samu wasu lokuta game da abin da ya shahi wato cin nasarar mu cikin siyasa shine rashin tsari. Babban matsalar mu mu matasa wasu lokuta ga abin da ya shahi mu samu moriya akan siyasa, to wani lokaci muna da rashin tsari. Menene rashin tsari? Idan mun bi mun yi gwagwarmaya da ɗan siyasa, mun yi gwagwarmaya da shiya, to sai mu danganta in yau wata lalura ta same mu, to dole sai mun cin mashi. Maimakon mu yi tsaye shi wannan ɗan siyasa ya yi ƙoƙari ya ba mu jari wanda za mu dogaro ga kanmu, amma ba wai mun bar siyasar ba ne, a'a, ba za mu dai je muna kuwace kuwace ko abin da ya kama da wannan ba. A'a, za mu dai samu ƙoƙari kamin ma mu fara kowace irin yarjejeniya da shi. Muna da buƙatar mu zauna, to mu matasa ne. Sannan mu kuma idanu ne. Idan an ka ce yau ko da wani abu zai same ka ga huska, ƙoƙarin za ka kare idanunka. To ashe ko in babu matasan, kamar idanu ne babu idanu. So don haka in kai ɗan siyasa kowa aka ce ma in ba ka tare da matasa, to lallai ba ka tare da magoya baya waɗanda za su baka goyon baya, waɗanda za su taimake ka. So amma 'yan illolin da muke fuskanta wasu lokuta mu matasa sai mu rashin tsarin da muke da shiya sai mu gurɓatar da abu. Shi yasa 'yan siyasa sai su samu dama Ko da a ce muna da buƙatar a taimake mu, sai ba a taimake mu. Mun dai zo a samu ɗan wani abu a ba mu, shikenan, kuma wani karo mu zo mu taimaka mu taimaka. So wa'inga abubuwa su ka kawo mana babbar cikas game da amfanuwa da ya kamata a ce mun yi a cikin al'amarin siyasa.
Na'am. Duk da muna akan gaɓar kasancewar yanzu misali irin ma kawo matsalar tsaro da muke fama da ita da abubuwa da yawa, tabbas matasa suna da rawar da ya kamata a ce sun taka. Shin wace rawa ce ya kamata a ce matasa sun taka musamman a wannan matsalar tsaro da muke ciki, ba wai su dogara da dole sai ɗan siyasa ba?
Eh, matashi a kowane lokaci yana da rawar da zai iya takawa game da abin da shahi matsalar tsaron ga da muke ciki. Da za a ce za mu zauna mu yi nazari game da matsalolin da sun ka suka waɗanda sun ka wuce da waɗanda ma muke da su yanzu. Ban mancewa ni ɗan hayan banki ne. Wasu lokuta irin waɗanga matsalolin sun addabe mu, mun ka rasa kuma yanda za mu yi. To sai mun ka ɗauki mataki ta hanyar abin da mu muka iya yi. Kuma cikin wannan sai Allah Ubangiji Ta'ala ya kawo mana taimako na chairman na ƙaramar hukuma. Saboda taimakon mu ƙoƙarin da muka yi, sai Allah ya sa hannu ne, kuma sai aka kawo mana wani agaji wanda zai ƙara ƙarfafa mu. Tunda dama Ubangiji ya mana alƙawarin cewa in mun ka yi ƙoƙari to zai taimake mu. So duk lokacin da abubuwa sun ka taso, to ba rigima ba ce, rigima ba ta yi. Amma abin da ya kamata mu yi shine mu wane irin mataki, wane irin contribution za mu bayar suwa kamin wasu su hango su kawo mana nasu contribution. So wannan ya kamata a ce kowane irin ɓangare abin da ya shafi harkar tsaro, to matashi wallahi akwai irin contribution da zai iya bayarsuwa. Ba wai sai ka yadda kuɗi ba, a'a, ko tsayawa ma ka tsare shiyyarka ko ka yi wani abu, ko kuma in ka ga wani abu wanda zai iya kawo cikas ko cutarwa, ka yi ƙoƙari ka sanar. Don yanzu an wuce lokacin da za a ɓoye abu sai abu ya faru sai a ce ai sai da na ga kaza na ga kaza sannan abu. Ka ga wannan ya zama aikin banza kenan. Amma in ana sanarwa, to insha Allahu za a samu ɗan sauƙin abubuwan da muke fuskanta yanzu.
Masha Allah. Ganin cewa kai matashi ne kuma ɗan kasuwa kake, shin me ka fahimta ko kuma in ce wace illa ka hango ga matashin da ya dogara ga siyasa kaɗai a maimakon a ce ya koma ko da wani ɓangare, ko da dai kasuwanci ne ko mene ne?
Wato magana ta gaskiya, duk matashin da ya jingina ma siyasa 100%, so ina ganin kamar yana ɓata lokaci ne. Har kullum siyasa ba ta zamowa kullum, kullum ita ce. Ƙilan yanzu in ka samu dama, wasu lokuta dama za ta wuce.
Za ta wuce.
Wani kuma zai zo irin ka shi ma ya samu wannan damar. So ni ina ganin in matashi ma ya miƙa rayuwa ta gaba ɗaya ga siyasa, to wallahi yana ɓata ma kai ne lokaci ne. Ba a hana ka yi siyasa ba. Kowa na da ubangida wanda zai iya taimako ne. Ni na yi zama da akwai ubangidan da nake da shi wanda ya taimake ni gidan siyasa. Irin Honorable Yusuf. So duk wani mataki da na kai na siyasa kusan shi as sila. Sannan kuma na san irin rawar da ya taka ta zama na matashi na taimakon matasa. Da yawa mun sani kuma mun gani. Kuma mutane da yawa waɗanda ke kallon mu za su maimaita ko kuma za su tuna irin taimakon da ya yi ta hannuna ko kuma ta personally tashi. Ya ba mu mu bai ko kuma ya kira ka daga kai sai shi ya taimaka ma. So wannan ina kira ga matasanmu, kada mu dogara ga siyasa kawai. Saboda siyasa kamar lokaci ce. Yau ana iya yi da kai, gobe ka ji ba a iya yi da kai. Babu wanda za a cewa ga yanan zai zaunawa dindindin cikinta har abada. So don haka ina ba matashi shawara ya samu sana'a. Idan ka riƙe sana'a, so za ka taimaki kanka, za ka taimaki al'umma, za ka taimaki duk wanda ake son ka taimaka. Amma in ka jingina ga siyasa, yau tana iya ɓarewa, shikenan kuma. Kaga da kai da wanda aka son ka taimaka, abun ya riga lokaci ya riga ya wuce muku.
To masu kallon mu, kada ku shagala ku sha'afa, za mu ɗan je mu dawo. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Mun taɓo can ɓangaren siyasa ne, amma kuma akwai yanzu wani abu wanda ke addaban matasa, shaye-shaye. Me za ka iya cewa dangane da shaye-shayen da matasa ke fama da shi yanzu?
So magana ta gaskiya, a musulunci zaman mu duk musulmai, ko kuma mu ce kashi 99.9 mu yankin mu nan duka musulmai muke.
Musuluncin mu shi a abun jingina ko kuma shi an majayi zuwa gare mu. An haramta mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta mana mu sha giya. Allah ya haramta mana duk abun da zai bugar da mu, ya haramta mana mu yi amfani da shi don wata manufa tamu. Shi ko zaman ka na matashi bai kamata a ce sai ka yi shaye-shaye ba. Da lokacin da ka fara shaye-shaye, to kusan kariyarka, rayuwarka kusan ka gurgunta ta. Yana da kyau kai matashi ka san cewa ba shaye-shaye a gabanka ba. Akwai abubuwa da dama waɗanda a gabanka, waɗanda za ka iya taimakon kanka, ka taimaki mahaifanka, kuma ka taimaki wani ma wanda baka sani ba. Amma da lokacin da ka aza rayuwarka ga wannan hanya, to in ba Allah ya taimake ka ba, sai ka ga damar da ya kamata a ce ka samu sai ta zan ta kubce ma. Mutumin da zai iya amfani da kai wata rana zai ce kai wannan ɗan shaye-shaye ne, kuma da shi ka wahala shi duk abun da yake nema lokacin ya same shi gare ka. Amma ga wani abu ya zo na taimako sai ce kai wani ai an kasa shi abubuwa lalacewa za su yi. Kaga duk wahalar da kai can ta zama ta banza.
Ta zama ta banza.
Illan wancan wanda ma bai yi wahala da shi ba saboda bai shaye-shaye amma matashi ne, kuma sai ya zo a taimake shi, kai kuma ka ɓarar da naka damar da ka riga ka samu. Don haka ina kira ga matasa, shaye-shaye ba namu ba ne. Muna da ƙudurora da duk matashi mutumin da ya gwabta shekara 18, to yanzu ga ya fara tunanin wasu ƙudurora na rayuwa ta. Kuma da lokacin da ka wuce wannan ɗan lokacin baka fara gina rayuwarka ba, to ka riga ka ɓarar da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Matashi kada ka mance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya ce mana bawa ba dudduge ne bai gushewa ranar kiyama sai an mai tambaya akan abubuwa guda huɗu. To yana daga cikin matasa za a tambaye ka lokacin da kana matashi wace irin rawa ka taka, me ka yi ma kanka har zuwa samartaka ka ta ƙare. So don haka kaga matashi kana da damammaki waɗanda za ka yi amfani da su domin ka taimaki kanka, kuma akwai waɗanda suna ƙoƙarin su ga ya miza ka zama don ka taimake su. To in ka ɓarar da wannan damar kai ka rasa, sannan wanda a bayan ka kuma ya riga ya rasa. Don haka ba shaye-shaye a gabanka ba kai matashi, abin da a gabanka kullum ka yi nazari da abin da zai taimaki kanka, ka taimaki 'yan uwanka, kuma ka taimaki addininka na musulunci.
Na'am. Matasa da dama sun saki karatu sun koma ɓangaren walau sana'a ko kuma siyasa. Shin shi karatun a yanzu musamman halin da ake ciki yanzu yana da matsala ne ga matashi ko kuwa akwai dai hanyar da ya kamata a ce matashi ya bi ya yi karatu?
Eh, da yawa matashi suna kamar yadda muke muna ɗan jin wasu maganganu daga gare su, muna jin ƙorafe-ƙorafe daga matasa. Wasu lokuta matashi yana da tsari, tsarin da aggarai shin wane mataki zai bi ya yi karatu, wane ne zai taimake shi ga hanyar karatu ne, shin kuma ina zai jinginawa idan misali ya fara karatu. So matashi har kullum kamar yadda mun na yi magana a baya cewa duk lokacin da ka ƙudurta abu, ka gina abu yadda ya kamata a ce ka gina shi, to da izinin Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. Amma duk kai ƙoƙari ka ɓarar da damar ka wadda Allah ya baka na matashi, ka lalata tsari. Don dama kowane matashi ana son lokacin da ya fara tashi, ya hankali ya fara sauka ga kai ne, to kamar ya yi agendas, ya tsara so zuwa mataki kaza zuwa mataki kaza. In ka tsara, Allah in ya ga dama ya bakka ka kai wannan lokacin, kaga wannan ba in ma misali ya anshi rayuwarka, to kana akan tsari ne. Allah yana son komi za ka yi ka tsara, komi ka tsara. To sai kuma sai Allah ya taimake ka akan tsarin ka inda yana alkhairi ne. So don haka muna kira zuwa ga matasanmu, dama akwai ta. Yanzu irin muna an kaga matashi yana dama in ya ce sai ya taka mota ya tai ko matsalar insecurity, yanzu akwai makarantun ne wayanda an ka zo ga sunan da dama, kowace kana iya zuwa ka je ka yi karatunka, kuma gwargwado karatun yana da inganci. So don haka kaga kai matashi da lokacin da ka bari ga dama ta wuce ma ta zaman ka matashi, to kana gurgusawa, to abubuwan da aka gabanka kuma su za ka fuskanta. Iyalinka, ya za a yi ka samu wurin zama, ya za a yi ka samu abin da za ka ci da iyalin, babu maganar tsayawa ka yi karatu. Shi wancan tsari ka riga ka jefar da shi. Don haka matashi yana da kyau ya yi ƙoƙari ya nemi ilimin addini ne, sannan kuma ya gwama da ilimin boko ne. Kamar yadda ya zo yin hadisi ya inganta na cewa ka nemi duniyarka kamar ba za ka mutu ba. Kenan ka nemi duniyarka hurjanjan. Duk inda ake nema je ka sa, in dai bai saɓa ma shari'a ba, je ka gwama kanka ka nema, Allah zai taimake ka. Sannan kuma ka nemi lahirarka kamar yanzu yanzun ga za ka mutu.
Ubangiji Subhanahu Wata'ala sai ya taimake ka. Amma in ka zauna ka zama kai sai ka jira wani ya ma ko sai ka wanda mutum ya taimake ka na bisa ƙafafunka. Da lokacin da mutum an gane bisa ƙafafu ne, to mutum wanda zai taimakon ka ya yi ƙoƙari ya taimake ka. Don haka matasa, muna kira zuwa gare ku da ku jajirce, ku yi abin da za ku iya yi. Ɗan abin da za ku yi sai ku yi, sai kuma Allah ya kawo wanda zai taimake ka. In ka ce kai ba kai tunda baka da wanda zai, to kuma haka nan za ka zauna, kuma wani lokaci wucewa kai bai jiran ka, lokaci bai jiran kowa.
To, kusan gaɓar mu ta ƙarshe, amma za mu koma ma can ɓangaren siyasar da mun ka baro. Ganin cewa yanzu in ka duba za ka ga siyasar kawai ta dawo guda. Amma ai da su mafi yawancin matasa, ko kuma in ce kawai misali irin 'yan turoni, suna samun abin da za su ci ne in ana kuwar siyasa. Kuwar siyasa kenan akwai ɓangaranci. To a yanzu da babu ɓangaranci, shin me ya kamata a ce matasa ya kamata a ce sun lura da shi, su fahimci ta yadda za su ci romon dimokuraɗiyya yanzu siyasar da muke fuskanta?
Na'am, na ji daɗin wannan tambayar. Wato kowane lokaci kamar yadda na faɗi, siyasa ba ta zama permanent. Idan wancan tsari kana tunanin wani tsari, kana bisa wani tsari na jin daɗi, to wani tsari na iya zakkowa wanda kai ba lallai ba ne ya ma daɗi ba. Amma idan tun lokacin da dama ta zo ma, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan damar, ka kawo kanka. Tunda ai da yawa akwai matasa waɗanda ta ƙarƙashin siyasa sun gina kansu.
Sun gina kansu.
Ban mancewa wallahi akwai wata rana mun je rantsar da wani nan cikin Honorable Nafi'u da tsaye, wallahi Honorable Yusuf ya bai da dama an ka ɗauki wani ɗan sanda har an gama training, amma sanadiyar wannan dama mun yi ta tuna mai turan nan, sai ga shugaban ya biyo, sai ya mai magana, ga ni ga yaron kuma ga shi Honorable. Nan take sai ya ce mai to ya bashi number, sun kai musaya waya, yana gida sai ga ya kira shi, kuma yanzu haka yaron yana nan yana haraka wannan ne. So kaga ta ƙarƙashin ina ya sami lalurar nan? Kaga ta ƙarƙashin siyasa. Don haka siyasa ana samu, amma in kai ƙoƙari ka ɓarar da damar ka, to kuma sai ka zargi kanka. Don haka da lokacin da siyasa ta zo ta baka dama, to yi amfani da wannan 'yar damar, sai ka yi ƙoƙari ka gina kanka. Da zarar ka bari ta wuce, to ba lallai ba ne ka koma samun irin wannan damar. Shi zai sa ka koma kuma kana ta ɓace ɓace, ba a taimake ka ba, a yi ma ba a ma yi ba. Wannan yana da kyau mu matasa mu yi ƙoƙari idan mun ka samu dama mu gwama ƙudurorinmu wanda dama ajandan mu ne. To mu yi ƙoƙari mu gwama su cikin wannan damar da muka samu. Ko da muna da ajanda 10, aƙalla mun ka samu ajanda biyu ko uku an rage. Bisa ga ce duk wa'inga ajandodin 10 babu wanda mun kai amfani da shi, babu wanda mun ka bari wagga damar mun kai amfani da wagga damar mun ka samu mun ka rage wa'innan ajandodin. Don haka yana da kyau matashi yi ƙoƙari kai tunanin siyasa ba ta zama kullum. Amma in ka gina kanka, in ka samu ilimi, ka samu harkar force, yi ƙoƙari in ba ka iya karatu, yi ƙoƙari ka matsa ɗan siyasa, ya yi ƙoƙari ya sama force. In ba ka iya, yi ƙoƙari ka samu 'yar sana'a ka ta yi. Yau in ka samu sai ka ƙara ciki. Ba don da lokaci yana kusanto ba, sai ka ga tarihin ya mun ka tashi. Sannan ba sai ka samu kuɗi masu yawa ba, ya kai matashi. Wallahi ba sai ka tara kuɗi masu yawa ba. Ni ban mancewa kusan da 12,000 na fara kasuwa. Kuma ba har da niyyar kasuwar nake ba. Na je duk sallah sai ka tai Kano ka ɗan sayo sayayyar ka wadda za ka zakkuwa ka ba wanda za ka ba, kamin ma mutum ya arme. To na so kayan sayo na ce na so sai na sayan mai. Sai na ga na samu riba. Daga nan sai na koma, sai ga abu suna ta maimaituwa. To wannan shi amfani. Kuma ta wannan ne Allah ya taimaka na gine-ginen gida ne, arme ne, komi ban jingina da kusan kowa ba. Don haka matashi ba sai an ba kuɗi masu yawa ba. Ɗan abu ɗan kaɗan idan ka riƙa, Allah zai taimake ka, kana addu'a kuma ka riƙe ibada. Duk babban matsalar da muke samu mu matasa, wasu lokuta da muna cikin ƙaimin ne na samartaka sai mu jifa da harkar ibada. Babu ruwanmu, sai mu ga cewa kamar ma wasu abubuwa ai kayan hankalinmu zai ba mu. Wanda yake sai mu mance da Ubangijinmu Subhanahu Wataala yana nan yana bibiye da al'amuranmu. Amma da za ka yi tsaye ka kiyaye addu'a, ka kiyaye ibada, ka kiyaye karatun Ƙur'ani, dokokin Allah gwargwado ka bi su kai da ƙafa. Kuma ga ka kana nema, to kuma Allah ya alƙawarin zai taimake ka. Don haka ya kai matashi, ka yi ƙoƙari ka kama abin yi, ba sai an tara kuɗi masu yawa ba wallahi aka haraka kasuwa. Da zan baka tarihin yadda mun kai kasuwanmu, to sai ka yi mamaki. Don haka yana da kyau a yi ƙoƙari ka gwama damar da za ka samu ko wadda kake bisa gare ta yanzu da kasuwa. Kai kuma ɗan siyasa yi ƙoƙari ka taimaki wannan wanda ya wahala tare da kai. Idan ka taimake shi to zai samu ƙarfin gwiwa kuma zai bai mancewa da kai har abada. Na'am.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawar tamu ta kasance. Amma kafin mu kulle, Ba mu sani ba ko Malam Yazidu yana da wata magana da zai isarwa wadda ba a taɓo mai ba. Mun baka dama.
Eh to, da yake akwai ɗan wani kisa da nake son in ba matasa tun da dandali ne na matasa.
Na'am.
Ban mancewa akwai wani kamar a ce limami na Makka. Sai ya maholki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tai ga wani ka ce mai maƙwabcina na gobe cikin a aljanna gobe kiyama.
Na'am.
To kuma ga ya manzo Allah ya ce man ra'ani fi manami to faqad ra'ani haqqan. Duk wanda ya ganan a cikin kwana to kamar ya ganan na bayyane.
Na'am.
Sai mutum ya tashi ya ta neman matashin. Duk inda ya tai suna ne, ainihin suna ne na ƙwarai har ya ɓace. Kai sai da ya tai wani layi sai ka ce ah, kai wane yake ne don can muna makaranta ya ce ga suna ne na ƙwarai. Irin sunayen nan na na banza, shaye-shaye ya kai da sauransu. Sai ta an ka sallame, ko da an ka sallame shi ga su mata ya mai buzum ga ya irin cikin yanayi na shaye-shaye. Ko da tai ana azahar amma shi bai ko su bayan balle har azahar ɗin. Sai ce ah, mutum haka. Sai ce to tunda manzon Allah ya ce shi ɗin na bari in ce mai. Sai ce mai manzon Allah ya aiko ni ya ce min kai maƙwabci ne kake gobe kiyama. Sai ce eh malam tai dai ka bincika ni ba gani. Ya ce lallai manzon Allah haka ya ce min kuma muna da tabbacin kai ɗin ne. Akwai wani alheri da ka taɓa? Ya ce shi Allah ko sallah bai yi. Amma dai akwai alheri guda wanda ya taɓa yi. Ya taɓa wa wata maƙwabciyarsa ta mijinta ya rasu, to tana da yara sai ya ga ta hito tana bara. Sai ya ce ta koma gida ta bar bara, zai je ya yi aikin ƙarfi duk kullum ya samo zai zo gwargwado abin da suka ci zai kawo. Ya ce to shi aikin da yake yi. Babu wani aiki da kai baicin wannan aikin da yake yi. To sai ya ce haƙƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya tunda ya ce duk mutumin da ya ɗauki maraya to zai zama maƙwabci ne gobe kiyama. Sai mutum ya da na cire wannan askin da yake yi ya je ci gaba da ibada kuma Allah ya anshi rayuwa ta cikin wannan lokaci. Don haka matashi kana da lokacin da zaka taimaki kanka, ka taimaki ma wani, kuma ba a yanke ma ƙauna duk halin da kake ciki yanzu ga kana iya tuba ga Ubangiji kuma Allah ya anshi tubarka kuma ya gafarta ma kuma ya saka a cikin aljanna. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ka yi mana jagoranci kuma shi ma wannan ƙoƙari naku albarka kuma Allah ya ƙara riƙo da hannayenku.
To amin amin.
Assalamu alaikum.